Insha Allahu a yau a cikin wannan bidiyo zan yi magana akan hanyar da zaka iya gano rashin lafiya da kanka domin gujewa ciwo daban magani daban. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Insha Allahu a yau a wannan bidiyo mai albarka zan gabatar da wasu muhimman bayanai da suka shafi magungunan gargajiya. Wani zaka samu yana da matsala amma bai san wace irin matsala ce take damunsa ba. A'a, wasu kuma irin ‘yan uwa ne masu sana'ar magungunan gargajiya, ba su da na'urorin zamani da za su iya auna mutum su san wace irin rashin lafiya ce take damun shi. Ko kuma kai kanka kana wata rashin lafiyar sai ka je ka karɓi maganin da ba na matsalarka ba. Hakan ne yake sawa ai ta yin magani a ƙi warkewa, sabida ana yin ciwo daban magani daban. Amma akwai hanyoyi a gargajiyance waɗanda suke nuna yanda mutum zai iya fahimtar wace irin rashin lafiya ce take damunsa. Abu na farko, kamar mutumin da ya kasance idonsa da fari ne, sai kuma daga baya ya koma launin rawaya. Idan ido ya canja kala daga kalarsa ta fari ya koma jaja-jaja, launin rawaya-rawaya, yalo-yalo, akwai abubuwa kala uku masu kama da wannan. Yana nuna alamar ciwon hanta, yana nuna alamar zazzaɓin cizon sauro, yana nuna alamar shawara. Sabida haka a shawarce idan mutum ya samu kansa a cikin irin wannan yanayin, ba zai yi canki-canka ya ɗauki guda ɗaya yayi maganinsa ba. Kamata yayi mutum ya ƙara faɗaɗa bincike ta hanyar na'urorin zamani, ma'ana bincike na likita, don a tabbatar masa da wanne ne a cikin biyun nan, a cikin ukun nan yake damunsa. Daga nan sai ka nemi maganin matsalarka. Nau'i na biyu, wanda haka kawai fatarsa take bushewa, saɓanin da fatarsa ba ta bushewa, kawai kuma sai ya tsinci kansa fatarsa tana bushewa lokaci guda. Bushewar fata alamu ne guda biyu: ko dai ruwan jikin mutum ya yi ƙaranci, ko kuma gishirin jikin mutum ya yi masa yawa. Sabida haka shima wannan abu mafi muhimmanci mutum ya tantance wanne ne daga cikin waɗannan yake damunsa don ya samu waraka cikin yardar Allah. Idan kuma ya kasance mutum yana fama da yawan numfarfashi ko kuma bugun zuciya fiye da ƙima ko kuma numfashi fiye da ƙima, shi kuma alama ce da take nuna yanayin ko dai hawan jini ko kuma matsala mai alaƙa da zuciya. Sabida haka shima wannan idan mutum ya tsinci kansa a cikin irin wannan yanayin, to akwai alamu da suke tabbatar da ɗaya daga cikin waɗannan yana damunsa. Sai ka nemi magani na irin matsalar. Sannan kuma ana iya gano rashin lafiya wacce take damun mutum ta hanyar fitsarinsa ko kuma bahayansa. Mafi yawa abunda likitoci suke la'akari da shi, ina nufin likitocin gargajiya, idan mutum ya kasance yana yin bahaya baƙi ƙirin, wannan abu biyu ne yake kawo haka: ko dai yana da wata matsala mai alaƙa da hanta, ko kuma Mutum yana da ƙarancin ruwa a jiki. Haka kuma idan mutum yana yin bahaya mai wari mai tsanani, ina nufin wari sosai mai yawa, shi kuma mafi yawa abubuwan da suke kawo haka shi ne matsala mai alaƙa da ƙoda ko kuma mafitsara.